Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala mursalin, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah maɗaukakin sarki mai komai mai komai, muna masa godiya da ya nuna mana wannan lokaci. To da farko dai ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga mai martaba sarki da hakimi da mai martaba sarkin Gulu da dagatan hakiman da muke tare da su da masu unguwanni da limamin unguwa da kuma mutane waɗanda suke taimakawa dangane da ci gaban wannan yanki namu. A taƙaice, ni ne Sale Musa Gulu. An haife ni a shekara ta 1958 a cikin garin Gulu. Gulu babban ƙauyen Kano a ƙofar Arewa. Alhamdulillahi, na yi makaranta, na yi firamare a Gulu, daga nan na soma, sa'an nan na wuce Kaduna makarantar Sultan Bello. A nan ne na gama firamare. Daga nan kuma na ɗauki jarabawa wadda yake ta kai ni ga tafiya babban makarantar nan da ake kiranta King's College da take Lagos. Na yi karatu taƙaitacce, na je kwasa-kwasai a cikin ƙasa da waje. Alhamdulillahi, na yi karatu a jihar Kano, na je Kaduna Polytechnic, na yi karatu a Kano Polytechnic, na je Ascon a Lagos, na tafi wannan aikin ya je kai ni har zuwa ƙasar Philippines, can ƙasashen yammacin Turai. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka bisa taimakonsa a lokacin nan ana tare da Nigerian Airways. An samu na ɗaya daga cikin mutanen da Nigerian Airways ta tura ƙasar Philippines, muka kai ziyara Ingila, daga nan aka wuce da mu har zuwa Philippines. Alhamdulillahi, duk a cikin harkoki na rayuwa. To a taƙaice, ni ɗa ne ga Musa ɗan Mal Alhaji Abubakar wanda yake a nan Gulu a Ɗorawa. Saboda haka a halin yanzu na yi aiki na matsayin darakta a jihar Kano na kuɗi. Na samu shekara 35 ina yi, na kuma gama lafiya. A halin yanzu ina nan ina ci gaba da ayyuka ne na consultancy na waɗanda suke buƙatar taimako na dangane da wuraren da suke da 'yan matsaloli na harkokin kuɗi, ba ma ainihin a nan Kano ba ne, a'a, har zuwa maƙota ana zuwa a kira ni, ana ɗauka ta na wucin gadi. Allah subhanahu wa ta'ala muna masa godiya da wannan dama da ya riga ya bamu. Don wannan shine a taƙaice, ba zan ja ba saboda lokaci da ake da shi, zan ci gaba da abin da ya kawo mu. Taƙaitaccen tarihin Gulu, babban ƙauyen Kano. An kafa ta ne a hijira ta 1244, wajen shekara sama da 777. A zamanin sarkin Kano na shida mai suna Naguji Ɗan Ginsau, wanda ya yi tsawon shekara 50 a lokacin nan, 53 yana mulki, daga hijira ta 1194 zuwa hijira 1247. A wannan lokaci shine sarkin Kano na huɗu wanda ya fi kowanne daɗewa a wannan lokaci a kan karaga. A kuma shekara ta 1846, kimanin sama da wajen shekara 200 da wani abu yanzu, A zuwa wannan lokaci, zamanin Sarkin Kano Ibrahim Dabo, wanda ya yi mulkinsa a hijira ta 1819 zuwa hijira ta 1846, tsawon kimanin shekara 27. Gulu mayaƙi ne dai, matafiyi ne, duk garin da ya je sai ya kafa gulu. A halin yanzu gulun da muke da ita a duniya, muna da gulu guda 19. Ta 20 ɗin ce ita ce take ƙasar Drum Tower a ƙasar China, wadda yake kwanakin baya can annoba ta riga ta mamaye su, Allah kiyaye. A halin yanzu gulu ta jihar Kano an some ta samu ne tun lokacin da mai girma mai martaba sarki ya samu wata baƙuwar matafiya da ta taho daga ƙasar Nijar, da ta zo a lokacin nan a zamanin a Shahuci ta fara zama da dabbobinta da bayi ta taho da su. Tana zuwa sai ta ce a je a yi mata iso. Aka je wajen mai martaba sarki, aka ce ga wata baƙuwa ta zo tare da bayinta da masu mata hidima. Ya ce a gaya mata ta je, ya ce ita ba za ta je ba. Shi to wannan wace irin baƙuwa ce? Aka ce ai ita ta ce ba za ta zo ba, yallaɓai, sai a san a matakin da za a yi. Mai martaba sarki ya je da kansa a wannan lokaci, ya je ganta, a ce ita ma ainihin 'yar sarauta ce. Saboda haka da ta zo ta ce tana da buƙatar a bata ma yanki inda za ta samu ta shayar da dabbobinta. Sai ta ce aka nuna mata yamma, to shine ta ce ita ta ga wuri nan inda gulu take, domin kuwa ta yi iyaka da Rimin Gado, Karofin Yashi kenan. Ta yi iyaka da kudu, ita ce za ta tafi daga Gora har zuwa Madobi. Ta ce ita alhamdulillah, nan kuma daga gabas ta iyaka da Watari. Ta ce saboda haka duk dabbobin da take da su nan wurin ta samu abin wajen kiwo. Allah maɗaukakin sarki ya ajiye mana wannan baiwa Allah, ta samu shekaru a ciki, ta yi bakin gwargwado, ta kafa tarihi wanda ike har yanzu muna alfahari tare da su. To kamar yadda na ce a taƙaice, gulu da muke da ta gulun Kano ta haifi, an haifu, ta haifi gulaye gulu gulu ɗaya har guda 19. Gulun Kano ita ce wadda take ta farko da aka samu. Ta biyunsu kuma ita ce ta Neja, wadda take tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Lafai. A halin yanzu duk wanda ya kai ziyara wannan guri za shi ya je ya tarar da ainihin inda Sarkin Kano Dabo ya riga ya kafa harsashin wannan masallaci kusa da gidan mai girma General Idris Garba mai ritaya. Ga gidan sa ga masallacin. Hakika akwai zamantakewa tsakaninmu da su, akwai kuma kyakkyawar alaƙa, domin bisa tarihi sai da aka yi ƙoƙari da mai martaba sarki muka je Sarkin Gulu da makarrabansa, aka tafi muka je muka kai ziyara wannan guri, inda har ya nuna mana muka je muka samu kwana 5 aka yi hawa ta musamman, hawar ma da aka riga aka yi wanda yake ba a taɓa yin ta ba. Gayyata ce da ake sa ran mu nan mun tafi ma da niyyar cewa za mu yi kwana 2 ne, amma da tafiya ta yi tafiya, saboda ganin karamcin da aka yi na mai martaba Sarkin Gulu da Allah ya riga ya bamu, Alhaji Yahaya Ahmed Rufai Gulu, ya yi ƙoƙari suka ji jawabinsa sai suka riƙe mu, mu da muka tafi da niyyar kwana 1 sai da aka muka kai kwana 5.
A kwana 5 ɗin ma suka ce mu ƙara wata 5 ɗin so 5. Muka ce to ai kuma fada ba za ta bari sai a biyo sahu. Suka ce ai gulun duk guda ɗaya ce. Idan gulun Kano ta taso ta tafi gulun Neja, menene abin gudu? Ai duk an je gida ga baki ɗaya. A haka dai mai martaba sarki ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri, in Allah ya so yarda wani lokaci za a samu damar da za a zo a kai ziyara ko kuma su su kawo mana ziyara. To kuma kamar yadda a taƙaice aka sani, mai martaba sarkin Gulu muna da shiri cewa akwai shirye-shirye da za a yi na tafiye-tafiye da za mu ta kai ziyara Kenya da kuma Drum Tower. Waɗannan abubuwa ne wanda yake sun riga sun ɗauki, za su ɗauki kuɗaɗe masu ɗan ɗimbin yawa. Amma duk da haka, saboda yanayi na tsaro yanzu da ake tare da shi na ƙasa, mun ɗan jinkirta tukunna sai abubuwa sun riga sun kankama, abubuwa sun riga sun yi sauƙi. Sa'an nan kuma in Allah ya ba da iko za mu samu mu kai ziyara kamar yadda muka kai wannan ziyara wannan Gulu ta Niger. Mai martaba sarkin Gulu ya yi ma bayani a taƙaice. Alhamdulillahi, ana tare da murabba'in tun a wannan lokaci, lokacin sanso na farko da aka fara yi. Gulu tana da murabba'in bayi mutane Allah, bayin Allah a cikinta sama da 8,500, sanso na farko da aka fara yi zamanin Turawa da suka fara shigowa. To a yanzu ko dan a wannan lokaci a nan tsakanin babu yankin ma da ya riga ya kai Gulu yawa. Saboda haka Gulu ta cike ikirarin da cewa Gulu babban ƙauyen Kano. Saboda haka muna alfahari da wannan lokaci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu da cikin wannan mulki, da Allah ya sa babu wata fitina da take wanzuwa a cikin yankin Gulu. Dangane da ainihin abin da mai martaba sarkin Gulu da shi da masu unguwanninsa da yayye da ƙannansa da yayye ma waɗanda suke an taso tare da iyaye da kakanni da shawarwarin da yake ɗauka a tattare da su, har kawo yanzu babu wani abu da ya taɓa faruwa wanda za a zo a ce na asha a cikin garin Gulu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, kuma kowane lokaci ko da hawa aka tashi na shekara, to Gulu ita ce inda hakimin na Rimin Gado ke ƙoƙarin cewa sai ya fara zuwan ta tukunna kafin ya fara kai ziyara sauran yankin da ke ƙarƙashinsa. Wannan ko ba wani abu ne faru ba dangane da ƙoƙarin da ake yi da jama'ar da suke tare da shi da kuma gudunmawar da ake bayarwa. Muna godiya da waɗanda duk suke bawa wannan yankin masarautar nan ta Gulu shawarwari na gari, wanda yake sunayensu ba za su faɗi ba, saboda akwai waɗansu sun yi aiki, waɗansu sun riga sun yi ritaya, waɗansu suna kan aikin, waɗansu kuma suna gari, waɗansu sun fita ƙasar waje. Muna kuma da manya-manyan 'yan kasuwa da waɗanda suke a halin yanzu waɗansu sun mutu daga ciki, waɗansu kuma suna nan da 'ya'yansu da jikokinsu suna ci gaba da waɗannan hulɗoɗi da za a yi. Za a ji daga wajen shugabana mai martaba sarkin Gulu dangane da ƙarin haske, saboda lokaci takaitacce ne aka ce in takaita. In ba don haka ba, idan na ringa ba da bayani to fa sai an kasa ɗin ma sai ya ɗauki gabaki ɗayansa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi jagora. Alhamdulillahi, kamar yadda ne bayanin cewa mu mun zama 'yan uwa a Gulu da waɗancan 'yan uwanmu na Gulu na Neja, ga ainihin takardar da suka aiko mana ma ta gayyata ainihin Gulu ta Neja. Ita ce wannan, wadda suka gayyaci mai martaba sarkin Gulu da shi da jama'arsa muka je muka kai ziyara a wajen naɗin injiniya Alhaji Muhammadu Dagacin Gulu Esu Yanfan Gulu, Gulun Arewa.
Wannan dutse shine dutsen Ƙofa Arewa. Farkon kafa gari Gulu, to wannan dutse shine hijabi a gurin. Kuma bayan haka dukkan mu nan A nan muka haka muka ga wannan dutse. Ba mu da tarihin wannan dutse sai dai mun same shi a kafe. Amma mun samu bayanin cewar shi ne asalin kafin Gulu ma gaba ɗaya, manyan da suka kafa. Shi ne dutsen nan na ƙofar arewa. Nan gurin ake sai da a lokacin da nan ake a sai da komai da komai, tsofaffi, fura da nono, komai ake a gurin. Duk abin sayarwa nan ake taruwa a yi, shi ne ake kira ƙofar arewa.
Kamar abin da ya faɗa, mu ma haka muka tarar da wannan. Kamar wanda ba wannan ya faɗa, mu ma haka muka tarar da shi. Kowace kusurwa kuma akwai wannan dutse. Kusurwa wannan huɗu za ka samu wannan dutse.
Kukan da za ta shekara 100. Kuma ce ba ta kusa ta ma yi. Mu dai tasowar mu haka muka ganta. Da gun sai macizai.
Wannan kukar kamar yadda kuke ganinta, ita ce kukar asalin da ganda aka kafa Gulu, gare manin da kayan yaƙi nan aka zuba su a ciki. Kamar yadda kuke ganin mutane suna fitowa daga ciki. Ɗaki ne babba, kuma ita wannan kuka a gonar kakana da igada kakannin kakannin kakanni zuwa hawa haka take sama da shekara 700 ita wannan kuka. Kamar yadda kuke gani haka ake fitowa daga ciki. To haka aka ɗebi gare manin da aka kafa garin Gulu da su aka sare ta, suna ciki da kayan yaƙi suna ciki. Amma yanzu ba a ganin su. Kamar yadda kuke ganin suna fitowa, to ba a ganin su. Mutane sama da 20 kowa zai samu wurin zama.
30 za mu iya zama bacci ma a ciki.
30 Za a iya shiga a gani. To tsohuwar kuka garin Gulu kenan. Wannan kuka da kuke gani kamar yadda ake fitowa. Duk wani ma'aikaci gare manin da aka sari Gulun.
Gulu tana da ƙofa huɗu, ƙofar gabas, sai nan ƙofar arewa, sai ƙofar yamma, sai ƙofar kudu. Salamu alaikum. Wannan ƙofa ita ce ƙofa ta shigowa Gulu, ƙofar arewa. A lokacin yaƙi da Allah sa an yi nasara ta nan za a shigo. Saboda Allah kuma bai sa an yaƙi ba, wannan lafiya ita ce jabi da Allah ya ƙaddara ba za a shigo Gulu a ci Gulu da yaƙi ba. Saboda haka wannan ƙofa ita ta shiga, ita ce ƙofa arewa. Shi wannan ƙofa da muka zo gare ta ita ce ƙofa arewa. Babbar ƙofa kenan a cikin Gulu. Da lokacin yaƙin Allah ya sa za a shigo Gulun, to sai ga hanyar nan ta nan za a shigo. To Allah ya sa wannan garkuwa ta wannan rafiya, Allah ya sa ba a ci Gulu da yaƙi ba. Wannan ƙofa ita ce ƙofar arewa. Gwalalo ga shi ya zagaya ta ƙofar gabas, ya zaga ƙofar kudu, ya zo ƙofar yamma. Wannan gwalalo tarihi ne dama mu ma haka muka same shi. Iyayenmu ma haka suka shi ne garkuwar yaƙi, ba dama a shiga gari a wannan lokacin.